Bayan nasarar da ya samu a zaɓen 5 ga watan Nuwamba, sai nan da wata 2 ne Donald Trump zai kama aiki a matsayin sabon shugaban Amurka. To amma tuni ya yi nisa wajen zayyana manufofin da gwamnatinsa za ta aiwatar na cikin gida nan da shekaru 4 masu zuwa. Ga fassarar rahoton Caroline Presutti.
Jawabin yin nasara daren zaɓen shekarar 2024.
Za mu gyara komai game da ƙasarmu, kuma muna kafa tarihi bisa dalili a daren yau, dalilin kuwa shine wannan.
Abu na farko muhimmi ga zababben shugaba Donald Trump shine gyara batun shige da fice.
Lallai ne mu rufe kan iyakokin nan, kuma lallai ne mu bar mutane su shigo cikin ƙasarmu. Muna so mutane su sake dawowa ciki, to amma dole ne su shigo ta hanyar da doka ta tanadar.
Trump ya yi nasarar jan hankalin dandazon masu taruwa a yayin yaƙin neman zaɓe, inda ya sha alwashin tasa ƙeyar miliyoyin baƙin haure da ba su da takardun izini a kowace shekara. Ƙwararru sun ce hakan zai laƙuma biliyoyin dala, kuma akwai buƙatar ɗimbin ƙungiyoyi da wakilai, abin da har yanzu ba wani bayani a kansu. To amma mutumin da Trump ya zaɓa ya yi masa wannan aiki na kan iyaka, Tom Homan, ya shaidawa 60 Minutes cewa zai mai da hankali ga wuraren aiki, ba wai unguwannin zaman jama'a ba. Muhimmin abu na biyu shine kawar da tsadar kayayyaki.
Haka zalika, bayan gagarumar dawowar siyasa a tarihin Amurka, za mu jagoranci tattalin arziki mafi girma a tarihin Amurka ƙarƙashin jagorancin Donald Trump.
Trump ya yi alƙawarin tsare-tsare na Amurka farko, tare da kuɗin haraji kan kayayyaki da ake shigowa da su daga waje, da soke haraji kan tagomashin Social Security ko tukuici. Sai muhimmin abu na uku shine gyara gwamnati.
Amurka ta ba mu amana da dama mai ƙarfin gaske.
Da wannan dama ya naɗa mamallakin kamfanin Tesla da SpaceX Elon Musk da tsohon abokin adawarsa a takarar shugaban ƙasa Vivek Ramaswamy su jagoranci tabbatar da ingancin aikin gwamnati, yadda ake gudanar da gwamnati da yadda ake kashe kuɗi. Yanzu da rinjayen da 'yan Republican ke da shi a majalisar dattijai da ta wakilai, hakan zai tabbatar da samun sauƙin amincewa da mutanen da za a naɗa muƙaman sakatarorin ma'aikatan tsaro da na tsaron cikin gida, kare muhalli, jakadun Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya da Isra'ila da sauransu. Kaɗan daga cikin muƙaman gwamnati 4,000 da Trump zai naɗa. Nan da ƙasa da kwanaki 70 zaɓaɓɓen shugaban ƙasar zai ɗare kujerar shugabanci, sannan ne za mu ga irin kamun ludayin gwamnatinsa a karo na biyu. To sai dai ko shakka babu zai kasance daban da abin da aka gani daga shekarun gwamnatin Biden.